Trump ya rattaba hannu kan dokar ɗagewa Siriya takunkumi a hukumance. Jamus ta sanar da zabtare tallafin kuɗaɗen da take bayarwa a ƙasashen ƙetare. 'Yan sandan Kenya sun cafke mutane kimanin 500 sakamakon gudanar da zanga-zanga. Shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan dokar ɗagewa ƙasar Siriya takunkumin karyar tattalin arziki da Washington ta lafta mata na tsawon shekaru. Hukumomin Damascus sun bayyana cewa matakin zai ceto tattalin arzikin ƙasar daga durƙushewa, kamar yadda ministan harkokin wajen Siriyan Asada al-Shibani ya wallafa a shafinsa na X. Amurka dai ta laftawa Siriya takunkumin kariyar tattalin arziki tun a shekara ta 2004 zamanin gwamnatin Bashar al-Assad, wanda kuma ya shafi cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe, ciki har da babban bankin Siriya. Tun a watan Mayun wannan shekara ta 2025, Mr. Trump ya sanar da janye takunkumin da Amurka ta kakaba wa Siriya biyo bayan buƙatar ƙasashen Saudiya da Turkiyya, wanda kuma ya kai ga ganawar Mr. Trump da Ahmad Al-Shara a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. Gwamnatin Jamus ta sanar da zabtare tallafin raya ƙasashe da take bayarwa a ƙasashe da ke fama da ƙalubalen yaƙi da kuma buƙatar agajin jin ƙai. Jamus ta zabtare tallafin ne a kasafin kuɗin shekara ta 2025. Ma'aikatar tattalin arziki da ci gaba na Jamus za ta karɓi euro biliyan 10.3, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 12.1, ƙasa da abin da aka ware wa ma'aikatar a shekara ta 2024. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin agajin jin kai a Jamus, wanda kuma ke wakiltar ƙungiyoyi sama da 140 a ƙasar, Michel de Herbst, ya ce matakin gwamnatin Jamus zai jefa rayuwar al'umma da dama cikin tashin hankali a daidai lokacin da mutane sama da miliyan 100 ke tsananin buƙatar agajin jin kai, musamman a ƙasashen da ke fama da yaƙe-yaƙe. Matakin gwamnatin Jamus na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya zabtare tallafin raya ƙasashe da kashi 80 bisa ɗari. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya sanar da cewa ana dab da kawo ƙarshen mamayar da ƙasarsa ke yi a zirin Gaza, a daidai lokacin da hukumomin Falastinu suka sanar da mutuwar mutane kimanin 100 a sabbin har-haren da sojojin Isra'ilan suka ƙaddamar, mako guda bayan kawo ƙarshen gumurzun da Isra'ilan ta yi da Iran. Ministan ya kuma jaddada manufar yaƙin na buƙatar wato kuɓutar da fursunonin yaƙin Isra'ila da kuma murƙushe ƙungiyar Hamas. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai wato shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa yana da yakinin kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas a nan kusa. Kalaman Trump da Katz na zuwa ne a daidai lokacin da Falasɗinawa ke jimamin mutuwar mutane da dama, ciki har da mata da ƙananan yara, har ma da wani ɗan jarida da Isra'ilan ta halaka a gaɓar tsibirin da ke kasancewa mafaka ga al'ummar zirin Gaza. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. 'Yan sandan Kenya sun cafke mutane akalla 485 sakamakon zargin kisa da ayyukan ta'addanci da kuma fyaɗe, har ma da wasu da aikata wasu laifukan a lokacin da dubban matasa suka gudanar da zanga-zanga a makon da ya gabata. An dai tsara gudanar da zanga-zangar ce domin cika shekara guda da boran da al'ummar ƙasar suka yi kan sabbin dokokin haraji da gwamnatin William Ruto ta bujuro da shi, wanda kuma ya rikide zuwa tarzoma sakamakon arangama da matasa suka yi da 'yan sanda. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Kenya ta sanar da cewa mutane 19 ne suka mutu, yayin da wasu kimanin 531 suka samu raunuka. Shugaban sashen binciken manyan laifuka na ƙasar Muhammad Amin ya ce gwamnati ta cafke mutane 485 kuma ana zargin su da aikata laifuka daban-daban, ciki har da fasa shaguna, baya ga kisa da kuma cin zarafi, har ma da mallakar bindigogi ba bisa ka'ida ba. Kotun Tunusiya ta ɗaure wata fitacciyar lauya Sonia Damani, wacce ta yi ƙaurin suna wajen caccakar manufofin gwamnatin shugaba Kais Sa'id da ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙin bil'adama ke kiraye-kirayen sakinta. Kotun ta yi watsi da buƙatar lauyoyin Dramani na ba da belinta sakamakon aikata wasu laifukan a baya waɗanda kuma ke kamanceceniya da tuhumar da ake mata a halin yanzu. Kotun dai ta samu Dramani da laifin caccakar manufofin gwamnatin ƙasar kan dokokin bakin haure a ƙasashen kudu da hamadar Sahara.
Gwamnatin Kais Saied ta yi ƙaurin suna wajen murƙushe 'yan adawa da manema labarai da masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama har ma da masu caccakar manufofin gwamnatin ƙasar tun bayan lokacin da shugaba Kais Saied ya hau kan karagar mulkin ƙasar ta Tunusiya. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
To daga cikin rahotannin za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire ta kulla kawance da wani kamfanin sarrafa koko na ƙasar China a wani mataki na yaukaka dangantakar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Amma kafin nan bar mu fara daga jamhuriyar Nijar. Matakin biyan albashi ga 'yan majalisar shawara da shugaban mulkin sojan Nijar ya ɗauka ya bar baya da ƙura a daidai lokacin da ma'aikatan ƙasar musamman na ɓangaren ilimi da kiwon lafiya ke fama da ƙalubalen albashi. Daga birnin Damagaram, wakilan Malarwa na Malam Hami na ɗauke da rahoto.
Hakikan waƙa batun albashin 'yan majalisar shawarar rikon kwaryar a shafukan sada zumunta da ma kafofin sadarwa na ci gaba da samun martani a tsakanin al'ummar ƙasar, duba da halin da ƙasar ke ciki kamar yadda waɗannan matasan ke cewa.
Da faru wannan gwamnatin mu muka ce mun huto mun kama mata in zatta adalci. Abu ne wanda kowa zai zo kama a kuɓutar da ƙasa daga halin da take ciki. Alhali shawara ce za su ba da kullum akan talaka take karewa.
Yanda gwamnatin ƙasar nan da minista na kuɗi suke jajen babu kuɗi a ƙasar nan, wanda ake ba albashi ma da wuya ake ba su. Ya kamata mutane su da kansu da aka musu proposition in wannan abubuwan, tunda dukansu in ka duba yawanci ca suke yan gwagwarmaya ne. In dai kai ma ba a ranka ba, ba gwagwarmaya bace kake dan kanka. Ya kamata a ce wakilan nan su huto da kansu su haɗi ma gwamnati abin nan yayi yawa.
To sai dai ‘ya'ya mata irin su Aishatu Lawali daga haɗakar Kwangafan na cewar sun yi mamakin yadda ruwan sabon tulu ya ƙone jiki.
Mu abin da ba mu gane ba, ma kuɗin wannan al'umma tana kuka, to a ina za a same su a ba da su? Dan Allah su ringa jin kukan talaka NCNSP. In akwai wadata, in ƙasa lahiyar talau, duk in me aka ma mutanen nan ya cancanta. In ana sakewa a saki. Mun rihe ido mu mata, adadin mu kaɗan ne cikin wannan conseil consultatif. Yaushe za a ci gaba da irin wannan tahi? Dan dama ma akwai abu da yawa mun yi kukan cewar bai sake ba, ana nan ana tuƙi baya.
Wannan mataki da shugaban mulkin sojin ƙasar ya ɗauka ya sa talakawan ƙasar tuna ma hukumomi yadda ƙasar ke ciki a ɓangaren na gwamna shashen rai.
Ka duba ka gani kullum sai an cire ma talaka L2 a cikin salula in ya sa kuɗi. Kenan wannan ya kamata a takaita. Dama 'yan siyasa su ne suke wasa da kuɗin ƙasa. Sojina ku kun zo, bai kamata ba a ce ku bi sauyin 'yan siyasa.
In dai ƙasa ake so, wannan kuɗi da aka sama wa'annan mutanen da aka ɗauka kwanan nan, gaskiya abin ya yawa. Gashi muna cikin matsalar damuna ma ruwa bai sabka ba.
To ko yaya 'yan bautar ƙasa ta bakin Suleiman Vincent suka ji da matakin?
An sha kwatanta mu cewa ai haƙuri cikin refondation, cikin resilience ake. Muka yi haƙuri wasu watan watanni 2, watanni 3, abin da bai taka kara ya karya ba. Shi kuma yau idan aka ɗauka wannan abubuwan nasu, idan aka gangama allowance allowance da gare su, ya kai a biya ma'aikatan hidimar ƙasa na wata guda. Idan dai aka ba su wannan albashi da allowance kin wannan, ya kamata su dinga ɗaukan dokokin da kansu.
To amma ga Muhammad Alhaji Sule da aka sani ɗan feti mashawarci ga shugaban ƙasa, jama'a ya kyautu su ma shugaban ƙasa Tiani kyakkyawan zato.
Bai taɓa ɗaukan kuduri wanda cikin kuskure yake ba. Idan ka ɗauki wasu ƙasashen makwabta akan irin wani abubuwan da aka yi, wasu kansu ma suka ba da kan wani abu. Tafiya ce a zo a taimaki ƙasa.
A yanzu haka dai muhawara na ci gaba da sarƙewa a tsakanin 'yan ƙasa game da wannan batu. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Daga batun albashi a jamhuriyar Nijar sai noma a tarayyar Najeriya. Gwamnatin jihar Gombe ta sanar da ragin kashi 60% na kayan amfanin gona. Hukumomin jihar sun bujuro da wannan shiri ne domin wadata al'umma da abinci har ma da rage raɗaɗin talauci da ake fuskanta. Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Yanzu haka gwamnatin jihar Gombe ta tanadi dubban ton na takin zamani inda za a sayar wa manoma cikin rangwamen farashi kan yadda suke saye a kasuwa, domin manoman su iya samun damar saye da sauƙi musamman a yankunan karkara. Akwai kuma rangwamen da gwamnati ta yi a sauran kayayyakin noma kamar iri da magungunan kwari da tantan wato tarakta da za a yi huda da shi da sauran kayan noma. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine gwamnan jihar Gombe.
Sauki ta hanyar kayan aiki ko taki ko sinadarai na aiki kamar kemikal na feshi da sauransu wa manoma don su samu sa'ida, su samu sauƙi, kuma a samu yabanya mai kyau ba tare da zurfafa wahala Kuma ba a samu fa'idar yin noma ba.
Gwamnatin ta kuma ɗauki mataki tare da haɗa kai da jami'an tsaro domin hana karkata wannan rangwame, ga abin da wasu manoma suka shaida min.
Sunana Hassan Bello. Eh, haka dama ya kamata gwamnati ta dinga yi, ta sai abu da ɗan tsada ta rage wa ƙanana. Kai manomi an rage ma farashi, duk abin da ka samu zaka ga ya maka auki, zai wadace ka yadda ya kamata.
Muna mai girma gwamna godiya a yadda ya so shi bisa ga farashin 54, ya zo ya bar mana shi akan 27.
Alhaji Muhammadu Magaji, sakataren yada labarai na ƙungiyar manoma ta Najeriya wato AFAN, ya yi fatan sauran jihohi za su yi koyi da abin da gwamnatin jihar Gombe ta yi domin samun nasara bai ɗaya.
In dai Gombe karamar jiya ta ba da taki ton 10,000, to muna fata sauran manyan jihohi su ba da ton 20,000, 30,000 har 50,000, inda za mu samu yadda jihar Gombe ta yi, take jihar Adamawa ta yi, Borno ta yi, Taraba ta yi, Bauchi su yi, Yobe su yi, to sai ka ga sauƙin ya shafi kowa da kowa.
To sai dai damuwar da ake nunawa ɗorewar irin wannan rangwame, ganin ba kullum ne ake iya samun irin wannan rangwamen ba. Sai dai Alhaji Muhammadu Magaji, sakataren yada labarai na ƙungiyar manoma ta Najeriya wato AFAN, ya ce akwai yadda za a yi a samu sauƙi mai ɗorewa.
Borno suna da kamfanin taki, Yobe akwai shi a Gujiba, Bauchi suna da shi, Gombe muna da shi. Magani wannan abin shine kowace gwamnati su riƙe kamfanin takin su, su nemo blender wato mai yin taki, su haɗa kai da shi, a yi partnering, shi ya kawo kayan aiki, sai gaman kuwa ta ba da kamfani. To in an yi wannan sai a samu sauƙi wanda ba zai iya wuce 14,000, 15,000 ba tsananinsa in an yi wannan.
Aiwatar da irin wannan shiri bisa gaskiya da aminci shine zai iya tabbatar da samun nasarar yaƙi da yunwa da tsadar abinci da yanzu haka al'umma ke kokawa da shi, kamar yadda masana suka bayyana. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To har yanzu dai dangane da batun noma a Najeriya, gwamnatin jihar Jigawa da sauran hukumomin ƙasa da ƙasa sun bujuro da sabbin irin noma da zai taimaka manoma gudanar da wato harkokinsu kenan ba tare da tangarɗa ba. Daga Jigawa, Zainab Harbaringim na ɗauke da ƙarin bayani.
Ɗumamar yanayi wani abu ne wanda yake barazana ga rayuwar al'umma, musamman ma manoma da kuma masasta. A jihar Jigawa da ke arewacin tarayyar Najeriya, jihar da aka shafe sama da shekaru 10 ana ambaliya tare da zaizayar ƙasa. Ganin yadda manoma ke zabga asara, hakan ta sa gwamnatin jihar ta yi yunƙuri domin samo iri wanda zai iya jure kowace irin ɗumamar yanayi aka samu. Dr. Saifullahi shine technical advisor na gwamna a harkokin noma.
Irin da aka kawo shine irin da ake ce ma a turance wato climate smart seeds, wato wani iri ne da wa za a iya cewa daidai da hali da ake ciki na canji ko ɗumamar yanayi wadda ake samun kamfan ruwa. Akwai shiri na yin wato horo ma malaman gona da kuma su manoman yadda za a aiki da wannan irin domin cewa a samu buƙata ta biya.
Yahaya Bula Gagarawa na ɗaya daga cikin wanda suka amfana da wannan irin a bara, ya kuma shuka shi ya ga amfaninsa.
Alhamdulillah, gaskiyar magana wannan gero ne mai inganci. Alhamdulillah, alhamdulillah, kuma yanzu ya samu karbuwa, manoma da yawa, manomanmu na ƙauyuka da yawa sun gane shi domin yana da auki hallo. Idan ana cewa menene bahunka, menene wawanka na bahu, yana saurin dai cika bahu. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Shi kuwa babban manomi Alhaji Almu ɗan da Gumel ya ce ya yi amfani da geron tun farkon kawo shi, iri ne na gero da kuma masara.
Na noma wannan gero bara shekara 2024, mun yi amfani da shi da ikiris da jirani da kuma jirani da carti. Geron yana da daɗi ɗanɗano ƙwarai da gaske, kuma yana da gari, musamman ma shi carti, tunda manyan ƙwaya gare shi kuma yana da gari sosai, mata kuma sun yaba shi. Kuma ɗanɗanonsa yana da daɗi ƙwarai, yana da auki ƙwarai da gaske fiye da geronmu da muke amfani da.
To daga masu yabo sai kuma masu ƙorafi, inda na samu wani manomi ya ce shi bai ji labari ba.
Eh, ni manomi ne kin gani, kuma yanzu ma kin ga gona kika same ni. Amma wai batun iri da ake faɗa mun samu, a'a, mun dai ga wanda suka samu, amma mun ko kaɗan ba mu same shi ba. Ba mu san amfanin shi ba, ba mu more shi ba gaskiya.
Ana sa ran manoma sama da 30,000 za su amfana da wannan iri, yayin da 10,000 za su amfana da irin gero, 20,000 za su amfana da irin masara. Ƙarshen rahoton kenan.
Zainab Sha'aibu Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To kai tsaye kuna bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar tun inda kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka. To madalla, barkama da dawowa. A manya da ƙananan titunan Najeriya ana fama da matsalolin yawaitar haɗura wanda a lokuta da dama ake alakanta su da tuƙin ganganci da rashin bin dokokin tuƙi har ma da gudun wuce sa'a. Wakilinmu daga Kaduna wato Muhammad Muhammad ya haɗa mana rahoto akan wannan batu gabanin shirinmu na darasin rayuwa da zai zo muku a ranar Laraba.
Batun yadda ake samun yawaitar hatsari a ciki da wajen birane ba wani sabon abu ba ne, duba da yadda wasu ke ganin akwai gazawar hukunta waɗanda ke aikata gangancin. Ko dai na yin gudun da ya wuce ka'ida, ko kuma tuƙa abin hawa da ba shi da burki, ko biyo hannun da ba na mai abin hawan ba, ko tuƙin matashin da shekarunsa ba su kai ba da sauransu. Tabbas ba haka ake zama ba sasakai, an shimfiɗa dokokin tuƙi, amma duk da haka har kawowa yanzu ana ta faman asarar rayuka. Da dama na ganin cewa rashin yin aiki da hukuncin guda ne daga cikin abin da ke sanya ci gaba da yin ganganci a cikin al'umma. Kabiru Sa'idu matashi ne da ya rasa mahaifinsa biyo bayan wani mai abin hawa da ya gangancin biyo hannun da ba nasa ba, kuma ba shi da fitila, yana kuma sharara gudu.
Kaga mu yanzu wannan abu ya mana ciwo iya ciwo. Dattijo Allah ya hore mishi lafiya shekara 78 bai taɓa kwanciya asibiti ba, amma dalilin ganganci da rashin bin doka da oda Allah ya sanadiyar ajalin shi ta wurin.
Har kawowa yanzu al'umma sun rasa inda za a lalubo zaren, duba da yanda ake ta tufka ana warwara. Batun yadda aka bar waɗanda suka yi rashi ko kuma ‘yan uwansu suka jikkata a cikin wani mawuyacin hali. Alkasim Unguwar Sunusi ya ɗora alhakin irin waɗannan haɗura kacokan kan rashin bin doka da oda.
Ganganci ne da rashin bin doka da oda yake kawo irin waɗannan abubuwa. Da za a ce gwamnati za ta ƙara zage damtse a kan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa na haɗarurrukan nan, ana hukunta mutane, to ina tunani da an samu sauƙi.
Ibrahim Suleiman matashi ne da ya taɓa bigewa aka kuma taɓa kaɗe shi, ya ce.
Na yi ɗau shekaru ina tuƙa abin hawa, akwai darussa da na ɗauka da yawa. Shi tuƙi bai son gaggawa, sannan bai son rashin haƙuri. Na taɓa bugewa, ni ma an taɓa buge ni. Mafi akasari kuma za ka samu akwai yaran da shekarunsu bai ma kai su tuƙi ba, amma saboda iyayensu na da kuɗi sai su ba su abin hawa, wasu kuma su ɗauko ba a sani ba. Da ana bin ƙa'idar tuƙi yadda ya kamata, sannan idan ya zo ya hau kan titin ya bi ƙa'idar yadda dokar tuƙi ta tanada, za a samu sauƙin hatsarurruka sosai.
Lamarin na ɗaurewa al'umma kai ganin yadda za ka ga irin waɗannan ababe na faruwa, amma yana ci gaba duk da an san cewa da dama na yin ganganci. A ƙarshe Kabiru Sa'idu ya buƙaci hukuma ta zage dantse akan wannan lamari, domin kuwa ta hanyar bin doka da oda ne kaɗai za a iya gyarawa.
Ba mu ji daɗin abun ba tsakani da Allah kan rashin bin doka da odan nan. Tsakani da Allah in ana hukunci to komai zai tafi daidai, saboda idan ana ba a hukunci shine mutane za su ga wancan yayi ba a yi masa ba, wannan yayi ba a yi masa ba.
Muhammad Muhammad, DW Hausa daga Kaduna, Najeriya.
Gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire ta kulla ƙawance da wani kamfanin sarrafa koko na ƙasar China a wani mataki na yaukaka dangantakar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Cote d'Ivoire dai ita ce ƙasa mafi girma da ke fitar da koko a faɗin duniya. Ga rahoton da Muawiya Abubakar Sadiq ya haɗa mana.
Gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire ta soma wannan aikin samar da sauye-sauye ga albarkatun ƙasa da take da su ta yadda za a sarrafa su su samar da ayyukan yi a cikin ƙasar, su kuma inganta masana'antunsu, sannan a fitar da albarkatun zuwa ƙasashen ƙetare. A bisa ga wannan mataki ne dai ƙasar Cote d'Ivoire ta ƙaddamar da aikin wani sabon kamfanin sarrafa koko a arewacin babban birnin ƙasar Abidjan. Kamfanin mai girman hekta 21 aiki ne na haɗaka tsakanin wani kamfanin ƙasar China da kuma hukumar da ke kula da sarrafa koko ta ƙasar Cote d'Ivoire. Aikin zai laƙume maƙudan kuɗaɗe da suka kai saifa biliyan 130, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 231.7. Boho Ignas wani manomin kokon ne daga yammacin ƙasar, ya kuma bayyana cewa mu da muke samar da koko haƙiƙa muna farin ciki tare da godewa ƙasar China Akan turo injiniyoyinsu domin su gina mana masana'antar sarrafa koko. Wannan zai ƙara ƙarfafa mana ga yin aiki, saboda haka ƙasar Cote d'Ivoire ba za ta samu koma baya ba.
Nous sommes contents. En tout cas, merci beaucoup.
Aikin gina wannan babban kamfanin sarrafa koko zai sa a fahimci ƙudurin ƙasar Cote d'Ivoire a matsayin ƙasa mafi girma da ake aikin sarrafawa da fitar da koko a duniya.